Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode.
Wani matashi mai suna Manir Muhammad da ke zaune a anguwar Abakwa a yankin karamar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna ya yi yunkurin hakkewa matar aure. Sai dai idan ma ya saba, to a wannan karo dai dubu ta cika, domin kuwa wata ƙungiya da ke rajin kare haƙƙin matasa da mata da sauran ɗaukacin al'ummar Abakwa, wadda aka fi sani da suna AYA, wato Abakwa Youth Association a Turanci, sun samu nasarar kame wannan matashi sun kuma hannanta shi ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna. Tun da farko, Hajara Yakubu, matar da ta sha da ƙyar a hannun wannan matashi, ta yi wa manema labarai bayanin halin da ta tsinci kanta a ciki.
Bani mai ruwa sai na tarban mashin. Sai ya ce min shi ₦100 zan biya. Ya ce a'a, ɗan mashin abin da ake kaiwa ₦50 ko 60, ta yaya za ka ce min ₦100? Ka rage min mana. Sai muka hau muhadara da mai mashin. Shikenan, sai ga wannan mai wayo kuɗi na ya zo ya tsaya mana a gaba. Sai ke cewa muhadaran me kuke yi? Nake cewa ₦50 gare ni, abin da ake kaiwa ₦60 ko 50. Na ce taimaka min ya kai ₦50. Sai yake cewa to kai ka rage mata mana. Sai ɗan mashin ne banza da shi. Sai ɗauko adakar sai ya nuna mu. Sai ɗan mashin ya wuce. Sai yake ce min ke zo ki hau mana. Sai nake cewa a'a, kafin ɗan mashin ɗin ya wuce sai nake cewa a'a, ni ga ɗan mashin ina tare, ta yaya za ka ce in zo in hau? Sai yake cewa su suna kare haƙƙin mutane, haƙƙin. Sai wannan ɗina sai na hau mashin ɗin shi. Ina hawan mashin ɗin sai hanya wata hanya da ni da ya tafi. Sai shi ke na ce ta yaya za ka biyo da ni wannan hanya, hanya da ba hanya ta bace? Sai yake cewa ai hanya za ta. Na ce tabbas idan ka bi da ni nan na san lalle za ka bi da ni ta yan kaji, ta yan kaji, amma dai ni da za ni wa hamdala, ta yaya za ka bi da ni ta nan wajejen, ba hanya ta bace? Yana tafiya sai ya tsaya wajen ciyayi. Sai na sauka. Da na sauka, in kin gudu kin fi bindiga gudu ne? Sai na ce mai a'a. Sai ya ce idan wani abu zan yi da ke, ina fesa miki tiya gas, zan yi abin da na dama da ke. Ina ja baya. Sai ce za ki matso don ta. Sai mari fau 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 fau. Sai ya cire wando, sai ya ce riƙe min nan, riƙe min nan. Na ce ni ba zan riƙe. Sai ya ce riƙe min nan, za ki riƙe min da. Sai na wannan ɗin shi, sai na riƙe min. Za ki riƙe min ko sai na harbe ki? Sai ya haka zai ciro bindiga, zai ciro bindiga a jikin shi, ko sai na harbe ki da ke. Na riƙe shi. A zuciyata dai ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba dai ta fito waje. Sai ce za ki cire wandon ki ko kuwa? Na ce ta yaya zan cire wando? Sai na ce ni al'ada nake yi, jini nake yi. Sai ce dangwalo min jinin mu gani. Sai na wannan ɗin shi, sai na buɗe na dangwalo mai. Ina dai tsoro dai kai ya harbe ni. Sai ya buɗe rigar shi ya ce zai ciro bindiga ya harbe ni. Na dangwalo, sai na nuna mai. Da na nuna mai haka ne jini dan sai mari fau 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 fau. Sai ya ji hannu, sai ya ce za ki cire ko? Na ce wallahi ba zan cire ba. Sai a zuciyata na ce bari wannan mutumin in ma kashe ni zai yi, har ya kashe ni a nan wajejen, masu motar nan masu wucewa fiw ɗin nan idan suka zo kila su ga gawa ta a nan waje.
Turƙa shi. Sai dai jim kaɗan bayan faruwar wancan al'amari, matar ta samu nasarar ganin wannan matashi a unguwarsu. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta nemi agajin ƙungiyar AYA, wato Abakwa Youth Association, aka kuma damƙe shi. Haka dai shugaban ƙungiyar mai suna Malam Hassan ya shaida mana.
To abin da ya faru ranar Alhamis ne da ta gabata, na zuwa a ofis muna hira da asar, sai ga ita Malama Hajara ta aiko wani ƙaramin yaro cewa an zo ana kira, cewa ta kira na, ya ce wata mata ce da mai shi mata ce da same ta, ce mata malama lafiya? Ta ce lafiya kalau, akwai ƙara ne da ke so ta kawo, wani bawan Allah da ya ci mata mutunci. Sai ta mun duka bayanin da ta mun a baya. To a bayanin ta mun ta nuna cewa a ranar ta zo nan kwana 3 kenan da faruwa. Ta faɗa mun cewa ta dawo gida ba ta iya bacci kusan kwana 3 da ta ita mata aure ce. Ci karo da shi a nan ƙofar Sili, wanda ta tunkari shi kai tsaye, cewa shi kuma idan ya fara ɗan kama kama haka saboda ya gane ta. Me ne da kike bi na waye waye da sauransu? Ta ce a wata mata ce ta ganka in kira ka. Ta zama ce kamar tana ɗan tambaya ne haka. To idan Allah ta mutum da yake Allah kasa Allah ta su tona mutum asiri inda baya tsammani, ita ba ta san shi ba, san sunan shi ba, amma sai ya kira wani yaro da ake ce ma Aminu na gyara mata a ƙofar Sili, ya shigo cikin magana. Aminu, kaga wannan matan kawai ta same ni wajen tana tambaya shagon kuma mun sani kowa ne ya nake da kina tambaya na. Ta ga ta gane wancan kawai sai ta rabu da su.
Shi ne sunan wanda
Shi ana Awilu, shi wanda aka laifin sunan shi Manir Muhammad. Shi kuma abokin nashi da ya kira sunan shi Awilu, kusa ainihin sun kamar ce Awilu yana gyaran mashin.
Bincike ya tabbatar da cewa wannan matashi ya jima yana yi wa mata irin wannan ɗiba albarka, domin ya yi ƙoƙarin binsire wata baiwar Allah da sunan soyayya. Haka dai matashiyar mai suna Aisha Abubakar ta shaida mana.
Gaskiya ne, tabbas ya zo gidan, ya zo a mijin shi ya zo taɗi. Da ya zo taɗi, sai nake cewa mishi ba guri na ka zo ba, ina gani gurin wata ka zo. Sai ce guri na ne. Da ya zo washe gari sai ƙara dawowa. Da ya dawo sai ce min shi yana so in tattaɓa mishi jiki. Ce a abu ni ban saba wannan ba. Sai riƙe min hannuna, sai nuna min ID card ɗin Idris Bawa. Ya ce shi ID card ɗin shi ne, yana da handcuff ma da pistol da wannan ID card ɗin nashi, yana aiki a government house ne. Sai ya riƙe min hannuna, sai na mishi abin da nake so, har ruwa ma so ko ce ba zan mishi abin da yake so ba.
To yana aiki a government house a matsayin shi nawa?
A matsayin shi na orderly ɗin Hadiza Sabuwa Balarabe, ya ce min.
Jami'in ɗan sanda ya ce miki shi ko?
Eh, jami'in 'yan sanda ne, abin da ya ce min kenan.
Yanzu haka dai an hannanta matashin ga rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna. Mun garzaya kuma shalkwatar inda muka zanta da wannan matashi wanda aka kama shi da katin shaidar ɗan sanda mai ɗauke da sunan Idris Bawa. Yana kuma can ido ya raina fata, duk da cewa ya yi mana bayani tiryan-tiryan akan wannan tuhuma.
Wata rana za ni wurin aiki, sai na ganta akan hanya ina tafiya akan mashin ɗina, sai na ga suna dragging da mai mashin. Sai na tambaye ta, sai na ce mata ina ta je? Sai ta ce mun za ta je wajen gidan ƙanwata nan One Fruit. Sai na ce to shikenan, ba matsala, hau mu je, bari baki lift. Sai ta ce mun to shikenan, ba matsala. Sai ta hau. Da ta hau sai muka yi gaba. Da muka yi gaba sai na ce inda ba ta damu ba ta tsaya mun dai magana ita. Sai ta ce mun to babu matsala. Sai ta hawo mashin ɗina ya muka tafi. Muka tsaya, sai muka fara magana ita, muka fara wasa da ita dai haka, tana riƙe ni ina riƙe ta, muna wasa haka.
Dama ka san ta ne?
Ban taɓa ganin ta ba. Sai ta ce min
To me ya kawo wasa ya shiga tsakanin ku bayan baka taɓa ganin ta ba?
Dama haka sai da na ce mata inda so samu ne da za ta iya da ko mun tsaya da ita mun yi magana. Ta ce mun za ta iya, ba matsala. Sai na ce to shikenan, ba matsala. Sai na tsaya muka fara wasa da ita. Mun dan daɗe a wajen muna ta wasa da dariya da ita. Ta fara riƙe ni ma ina da riƙe ta, muka fara wasa. Sai na ce mata in ba za ta damu ba aiko da za ta biya min buƙata na, ai da na ji daɗi. Sai ta ce min to fa da wurwuri haka. Sai na ce mata a ba matsala ba ne. Ai ta ce min to shikenan, ba matsala, za ta je gidan ƙannuwarta, amma ko ma da ba can za ta je ba, akwai matsala, yau ba ta da lafiya, tana jini. Sai na ce haba? Ya ce min wallahi. Sai na ce to shikenan, ba matsala. Sai na ce nuna min magani. Sai ta nuna min. Da ta nuna min, ce to shikenan, ba matsala. Sai na aje ta, sai ta wuce. Bacin ta wuce ta tafi, sai na tsaya, sai na tunanin to wannan anya ba zan ma je in karasa inda ta je ba kuwa. Sai na ce mata ka birin ƙyale ta kawai. Sai na dawo. Aisha Abubakar budurwa ta ce. Na zo zan wuce kwanaki na ganta a unguwar Shanu, na tare ta, na ce ina son ta. Mun zauna muna firar ita, mun kai kusan kwana 4 ma da fara soyayya da ita.
Ya aka yi ka samu katin shaidan 'yan sanda? Shine na tambaye.
Wankin mota ya bani. Ran da ya ban wankin moto, akwai kasan mu ina muna wankin mota, irin muna cire kujeru da carpet carpet ne muna wankewa. To rana akwai pigeon hole din shi cike da kaya yake. Sai muka kwashe kayan gaba ɗaya ɗin gurungun muka saka su a cikin leda. Sai da ya zo sai na ce mai mun riga mun gama. Ya zo da ta Hilux zai ɗauka motan zai wuce. Sai na ce mai mun riga mun gama. Bayan na wuce sai Mustapha ya ce min, kai Bello, wannan ba hoton uganka bane? Sai na ce eh wallahi ko shine. Sai na ansa ID card ɗin kawai, sai na sashi a cikin buɗin mashin. Shi yasa ni kuma na ba ID card ɗin. Kuma kuskure kam kuskure na san nayi kuskure, katotan kuskure.
Turka shi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, ASP Muhammad Jalige, ya tabbatar da afkuwar lamarin tare da shan alwashin miƙa wannan matashi mai ƙoƙarin binsire matan jama'a gaban shari'a da zarar an kammala bincike.
A hakikanin gaskiya ba Idris Bawa bane a wurin. Asali ma akwai rahoto da ya iske mu wanda jami'an tsaron mu sun yi ƙoƙari sun yi aiki da rahoton da aka samu, kuma mun yi nasarar cafke wani mutumi mai suna Munir Muhammad da ke zaune a anguwan Abakwa nan cikin garin Kaduna, wanda ya kware a wurin yaudaran 'yan mata da cin zarafinsu da kuma ikirari da cewa shi ɗan sanda ne. Yake ɗauke da wannan ID card mai ɗauke da sunan Sergeant Idris Bawa.
Wanda shi Sergeant Idris Bawa jami'in tsaron 'yan sanda ne, wanda ya ba da bayanin cewa ID card ɗin shi ya ɓace wasu watanni da suka gabata. To, mun yi nasarar cafke wanda wannan ID card ɗin yake hannun shi mai suna Munir Muhammad. Yanzu haka dai bincike yana nan yana gudana.
A sanadin ID card ɗin ne aka kama shi koko akwai wani laifi da ya yi?
Ya yi yunkurin ya yi lalata da matar aure. So kuma bayan mun yi nasarar cafke shi, bincike ya nuna mana cewa ba wannan shine karo na farko da yake aikata wannan ta'addanci ba. Akwai
Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode.